أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ ادرنا بهذا المعذر والتعرف بنظرة بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro a wannan gidan talabijin namu mai albarka na Tijjaniya TV, muna kowa sallama irin ta addinin Musulunci ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna kuma farin cikin sanar da ‘yan uwa cewa duk ranar Alhamis in Allah ya kaddara rayuwarmu ƙarfe 4 za mu kasance tare a wannan gidan talabijin namu mai albarka don mu amfani juna, wato don mu ƙari juna a cikin karatu abin da ya shafi addini. Dama addinin Musulunci yana da abubuwa da yawa. Daga ciki akwai abin da ake kira aƙida, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai akhlaq. To alhamdulillahi yan uwa, aƙida tana da kyau ƙwarai da gaske. Da yawa ba ma wasu abubuwa da suka saba wanda za su jawo shirka na haƙiƙa a cikin abin da ya shafi aƙida. To abubuwan ibada da mu'amala da akhlaq su muke da buƙata. Ibada kuma babban ginshikinta ita ce sallah. To littafin da za mu kasance tare littafi ne na fiqihu wanda ma'arufi ladal jami, kowa ya san wannan littafi na Muktasarul Akhdari, amma da wani sabon salo ne nashi. Wato littafin Ahlari ne amma ba littafin Ahlari ba. Abin da yasa nace littafin Ahlari, hakika littafin shine, amma kuma wannan sharhi ne wanda wani dan uwa bawan Allah, Sheikh Abi Suleiman Muktar bin Arabi Mumin Jazairi Ash-Shinqiti ya wallafa, wanda ake kira littafin Al-Miskul Asfariyu, wato fi sharhi wa adillati Muktasar al-Akhdari fil ibadat. Ya yi sharhi mai kyau ƙwarai da gaske wanda lalle yan uwa za mu fa'idantu a ciki tare, abin da ya shafi ibada tun babin tsarki, abin da ya shafi alwala, abin da ya shafi sallah, duk dai sauran ibadat da shi mai Ahlari ya kawo a ciki, insha Allahu za mu fa'idantu a ciki. Saboda haka muna yan uwa albishir cewa za mu kasance tare don mu amfani juna tare a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 4 zuwa abin da ya sawwaka a duk ranar Alhamis. Sannan godiya ta biyu ga shi wannan gidan talabijin namu mai albarkar Tijjaniya TV da irin tsayuwa da suke yi wurin ilmantar da al'umma. Sun misalta faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ka isar mini, ku isar gare ni koda da aya ne, mana suna isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa inda muryar masu kira bai isa ba. Sun zama wasila ne wato na isar da saƙo. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Allah ya saka musu alkhairi duk wanda suka tsaya a cikin wannan lamari na wannan gidan talabijin. Sannan kira na musamman ga 'yan uwa Tijjanawa gaba ɗaya. Lallai yanzu muna cikin wata duniya ne ta sadarwa, wato duniya ne ta midiya. Da yawa muna ganin abubuwan da suke faruwa a social media da kuma kafafen sadarwa na zamani, talabijin ɗin gaba ɗaya, wato an ƙwace mana abubuwa da yawa. To tunda muke samun irin waɗannan ‘yan uwa suka tsaya suka jajirce suka tsaya a irin wannan gidan talabijin, to muna buƙatar mu kuma mu marawa shirin baya, wato marawa irin wannan hoɓɓasawa da ‘yan uwa suke yi da dukkan nau'i na haɗin kai. Ma'ana duk irin wani gudunmawa da mutum zai iya bayarwa ya zama ya bayar na kallon wannan talabijin ɗin, na bibiyan abubuwan da ake yi, na ba da shawarwari, na tuntuɓan jagororin abun a ganin ta wata ɓangare mutum zai iya ba da gudumawa. Akwai buƙatar lallai mu muka fi kowa yawa, mu muka fi kowa tsayawa abubuwa, to amma dai mun yi sake a wannan ɓangare. To tunda muka samu ƴan uwa suka tsaya suka ba da lokacinsu, suka ba da dukiyarsu, suka ba da dama, to akwai buƙata mu kuma mu mara musu baya, mu tafi tare, mu tsira tare, saboda mu ba da gudunmawa ga wannan addini namu. Idan muka lura, addinin Musulunci addini da yake tafiya da kowane zamani. Amma kafin zuwan Maulana Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu, hatta a ƙasan nan malamai ya samu malamai zahidai ƙwarai da gaske da kuma masu wani irin fahimtar abubuwan zamani ta baibai. Ma'ana ya samu malamai suna gudun duniya, suna gudun haɗa kansu da duk wani abu na Turai. Har ya kai ga malaman Kano suka rubuta masa tambayoyi na shin ya halasta a yi karatun Ƙur'ani a rediyo? Shin ya halasta a kira sallah a makirfon, a sifika, abin da Turawa suka yi, da irin waɗannan abubuwa. Amma duka Shehu ya rubuta musu a amsoshi akan wannan matsala. Ya tsaya ƙwarai da gaske akan lallai waɗannan abubuwa su wanda suka yi su ba sun yi su ba ne don mu, amma alhikmatu dalatul mumin aina ma wajadaha akalaha. Ita hikima kayan mumini ne, duk inda ya same ta to yayi amfani da ita. Saboda haka don wasu suna amfani da su abubuwan da ba su dace ba, ba zai hana kai kuma na Allah ka yi amfani da su abin da ya shafi harkanka na kira zuwa ga Allah. Saboda haka ya ba da wannan dama. Sannan da ya je Masar ya samu Khalilul Kusari, ya sa shi ya karanta Alƙur'ani daga farko har ƙarshe, aka ringa sawa a rediyo. A lokacin malamai da dama sun tashi sun yi taraddi, wasu ma suna ganin duk wanda ma ya karatu a irin waɗannan abubuwa ya kafirta. Amma zamani na zuwa, har yanzu ya kai ga ana wanda suka ba da fatawan ma almajiran suna kunya a ce su ne malaman su ne da suke cewa waɗannan abubuwa haramun ne, shiga irin waɗannan abubuwa haramun ne, a yi karatu kiran sallah a irin waɗannan abubuwa haramun ne. Yanzu sun zo suna kunya. To haka waɗannan abubuwa, tunda Sheikhul Islam Sahibul Fatih Mawa Sheikh Ibrahim Yas ya zo ya wayar da duniya, to ya kamata mu gane waɗannan abubuwan fa shi ya jawo mana su. In ba don shi ba da har yanzu ana samun waɗannan wanda suke irin wannan fatoyi. Amma da ya zo ya wayar wa duniya kai, sai zamanto duk duniya ta karɓi wannan fatawa nashi, duk duniya kuma ta ci gaba da amfani karatun Qur'ani da sauran wa'azuzzuka, duk sauran ayyukan alkhairi. To a irin wannan ne su waɗannan yan uwa suka tsaya suka samar da wannan Tijjaniya TV don a isar da sako, a ci gaba da kuma isar da sako na abin da ya shafi addinin Musulunci, tun daga ibada da kuma mu'amalolin da akhlaq da shi kansa ɗariƙa ta Tijjaniya da sufanci gaba ɗaya da failanmu na Shehu Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka akwai buƙatar yan uwa ƙwarai da gaske mu tsaya, mu ga mun tsaya mun bibi wannan tasha, mun ba ta gudunmawa, mun ƙarfafa ta, saboda mu ƙarfafa addinin Musulunci gaba ɗaya da faidar mu ta Tijjaniya gaba ɗaya. Wannan shine kira da za mu yi ga wurin ƴan uwa. Sannan kuma godiya ta musamman da shi sai dai Abdullahi Sabo Alfaida da irin tsayawansa da jajircewansa a irin waɗannan abubuwa da kawo ci gaba a ciki, da kuma duk sauran ƴan uwa matasa da suke tsayawa da jajircewa a cikin irin waɗannan abubuwa. Da kuma godiya ga malamanmu wanda su ma suke tsaye kullum a zaurruka suna ba mu ilmomi, ba sa gajiyawa. To su suna ƙoƙarin su ƙwarai da gaske da ba da ilmomi a zaure. To kuma akwai buƙatan sauran malamai kuma da suke na zamani su shiga waɗannan kafafen sadarwa na zamani, su ma su ba da ilimi, saboda ƴan uwa wanda suke amfani da waɗannan kafafen na sadarwa su ma wannan ilimi ya isa gare su, wanda ba zai iya zuwa zaure ya zauna ya saurara ba, ko ba zai iya zuwa zaure ya yi karatu ba, to a isar masa karatun har cikin wayansa, har cikin talabijin ɗinsa, har duk inda yake, ya zama ya fa'idantu. Da yawa a yanzu, wato zamanin da muke ciki, mutum zaka ga da yawa mutum zai kasa ba da awa 1 yana kallon littafi, amma zai ba da awa 5 ko sama da haka yana kallon wayansa, na irin kallon waɗannan bidiyoyi da sauran abubuwa na waya. To saboda haka idan ka ce sai karatun littafi ne wanda kowa sai ya ɗauki littafi ya karanta, to sai an bar mutane da yawa a baya. Kuma gaskiya abin da ya shafi fiƙihun nan, ‘yan uwa da yawa an bar su a baya. Wani daga cikin manyan malamanmu na Kano yana cewa saboda yadda ya san fiƙihu, idan ya ganka ko da daga ɗaukan butanka ne zai gane cewa lallai wannan bai san komai na fiƙihu ba. Ma'ana idan ka bi littattafan fiƙihu ba za ka samu babin buta ba, amma saboda ta'ammuki da fiƙihu da zurfafawa da sanin fiƙihu, daga ɗaukan butanka zai gane cewa wannan ya sanya zai yi ɗahara ne ko bai sani ba, ya sanya zai yi alwala ne ko bai sani ba. Sannan wani kuma yana cewa cikin malamanmu nan ma idan aka saka liman Daga irin tsayuwan da kai a wurin tsayawan liman zai gane cewa ka cancanta ka zama liman ɗin ko baka cancanta ba. Waɗannan abubuwa duka suna nan da yawa, muna barin abubuwa wanda suke na ƙasa-ƙasa da su, na ƙasa-ƙasa, muna tafiya manyan masail. Amma dai buƙatar mu dawo mu koyi matsaloli na ƙasa na tsarki. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tanazzahu min al-bawli fa inna amata azab al-qabri minhu. Ku samu tsarki mai kyau daga fitsari, domin mafi yawan azaban kabari daga fitsari ne, daga bawali ne. Saboda haka akwai buƙata mu ga ya za mu yi tsarki mai kyau yadda shari'a ta faɗa. Saboda in tsarki ya samu, alwala za ta zauna. In alwala ta zauna aka yi ta mai kyau, to shikenan kuma za a yi sallah mai kyau. Amma idan aka rasa tsarki, ma'ana ba a samu tsarki mai kyau ba, to kaga ita kanta Allah ba ta da wurin zama. Sannan sallah maimakon an yi ta a samu lada, sai dai a samu zunubi, saboda an yi sallah ba tare da alwala ba. To bayan wannan kuma wata rana sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fita yana yawo, sai ya samu wasu kaburbura guda biyu, sai yake gaya wa sahabbai cewa kun ga waɗannan kaburbura ana musu azaba, amma ba ana musu azaba da wani abu mai girma da kuke ganin abu ne mai girma ba. A'a, abu ne da kuke ganin sa ba komai ba, akai ake musu azaba. Kun ga ɗayan nan, fa innahu kana la yastanzihu min al-bawli ko la yastatiru min al-bawli, ruwaya guda biyu. Wato baya tsarkin bawali mai kyau, shine ainihin dalili, ma'ana baya tsarki mai kyau na bawali, shi yasa ake masa wannan azaba. Ɗayan kuma fa innahu kana yamshi bin namima, yana tafiya yana yada annamimanci tsakanin mutane, wannan shine dalilin da yasa ake musu azaba. Saboda haka tunda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya na mafi yawan azaban kabari daga bawali ne, kuma ya ce wannan yana ana masa azaba a cikin kabarin saboda bawali da baya tsarki mai kyau, to kenan akwai buƙata mu san tsarki mai kyau tun daga tsarki kenan, mu san ya za mu yi tsarki mai kyau, mu zo alwala ya za mu yi alwala mai kyau. Saboda da yawa in ka ga alwalolin mu sai ga muna karanta abubuwan amma kuma ba ma ɗabbaka su. Ma'ana karatun fiqihu dama ba wai ainihin a karanta kaɗai ba ne, a fiqihu ne. Ma'ana fiqihu bayan an karanta an fahimta, sannan kuma ai aiki da shi a aikace. Ma'ana idan ka ce yau ka karanta babin alwala a fiqihu, wani zai zo ka karantar da shi, a malamanmu suna ce bai fahimta ba, bayani har ya fahimta, to na gaba sai a ce ma to gashi ga buta, kai abin a aikace. To sai zama ka ɗauki buta ka yi alwalan a aikace, a gani yadda ka karanta a waraddu masir ras ko masul wa tajzi wa masul uznai wa tajdidul ma'i lahuma, ka ce tajdidul ma'i lahuma, ka daga ka shafa kai da sauran ruwan shafan kanka kuma ka shafi kunne. A tunda ka ce wa tajdidul ma'i lahuma, to ya zama ka ƙara taɓa ruwa, ka sabunta ruwa kenan hannayen, ka shafi kunnuwanka da shi. Ko kuma ka ce wa gasul yadaini ilal mirfaqaini, sai aga kuma ka zo alwala kana wanke hannayenka daga wuyan hannu zuwa gwiwan hannu, maimakon ka wanke hannunka gaba ɗaya har a lokacin tajdidul yadaini, wato gasul yadaini a lokacin da aka ce taflilul asabi, tsatsefe yatsu, ba wai daga wuyan hannu zuwa gwiwan hannu ba ne. To irin wannan masail muna tare da su da yawa a cikin alwalolin mu, a cikin dukkan lamura na ibadan mu. To irin su ne za mu tattauna tare da yan uwa saboda mu amfani juna a dukkan ranar Alhamis ƙarfe 4 in Allah ya kaddara rayuwar mu. Saboda haka muna kiran yan uwa su kasance tare da wannan gidan talabijin mai albarka a dukkan wannan rana na Alhamis don mu kasance cikin wannan karatu mai albarka. Allah ya riko da hannuwanmu, Allah ya amfane mu da abubuwan da za mu karanta. Wanda suka tsaya kuma a cikin wannan lamari, Allah ya tsaya musu a cikin lamurmuran su. Wanda suke tsayawa a cikin lamarin addini, Allah ya tsaya musu a cikin lamarin su, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا في الاولين وصل على سيدنا في الاخرين وصل على سيدنا في الملأ الاعلى الى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.